Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Rabin lokaci ya riske mu ne muna tattauna wata mara lafiya da wani likita ya rubuta a cikin muzakirar shi. Lokacin da ya ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya ba ta shawara cewa ina ganin wato ki mai da hankali a cikin amfani da hadisin can na manzon Allah, tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi, ki ta yin sadakoki, ko Allah subhanahu ta'ala zai sa maki mafita a cikin wannan lura taki. Ta ce na gode. Don haka tana tunanin me za ta yi akan sadakan, me za ta yi, me za ta yi, sai wani rauni ya same ta. Ita matar ce take ba likitan labari kamar da ya faɗa. Da rauni ya same ta, shikenan sai ta sa a ɗauko mata wata mai aiki daga cikin mutanen Indonesia. Shi likita na ɗan Saudi Arabia ne, kuma likita ne mai aiki a Saudi Arabia, yake ba da labarin ita patient ɗin tashi wannan 'yar Saudi Arabia ne. Sai wato ta sa aka ɗauko mata wato mai aiki. Mai aikin nan sai take da wata ɗabi'a ta shiga ban ɗaki ta daɗe a cikin ban ɗaki ta yi shiru. Rannan ta shiga ban ɗaki ta daɗe, sai ta kira ta tana cewa, me kike a cikin ban ɗaki, fito. Sai ta fito, sai ta ga alamun fuskarta da hawaye, tana kuka ne. Sai ta ce, me yake sa ki kuka? Ta ce ba komai. Ta ce a ki gaya mani. Ta matsa cewa lallai ta gaya mata abin da yake sa ta kuka. Sai ta ce to ita ta shiga cikin wani hali ne cikin 'yan ko cikin wannan shekarar. Ta yi aure, auren farko, ta samu ciki, cikin farko. Abin da ke cikin cikin bai shige wata 3 ba, Allah yau mai gidanta rasuwa. Ta dawo gidansu tana zaune da mahaifiyarta da mahaifinta, talakawa ne su, kuma sai Allah yau mahaifinta rasuwa. Bayan wani ɗan lokaci sai ta haihi ɗan nan maraya, ga ƙannanta ga mahaifiyarta ba su da wani makoma. Talauci ya dame su, sai mahaifiyarta ce to ina kamata yake shiga cikin mutanen da ejen ejen suke ɗauka zuwa Saudi Arabia a yi aiki, ki ɗan samo mana wani abu. Ta ce to ya zan yi da wannan jaririn? Ta ce sai in riƙe maki shi, in sha magani, in samu ruwan nono in riƙa shayar da shi kamin ki dawo. Ta ce to haka aka yi. Ta bar wa mahaifiyarta jaririn, ita kuma ta taho Saudi Arabia. Take gaya ma ita uwar gidanta, sai take cewa to yanzu haka da yake wato nonon nawa ba sha ake ba, sai ya kumburan mani ya saka mani zazzaɓi, shine nakan shiga ban ɗaki sai in bi a hankali ina matse shi a kofi, ina zubawa a cikin wato kwamin ban ɗaki, ina matsewa ina zubawa, in na matse shi sannan sai in sha wato ƙwayoyin magani za su sauƙa mana abin. To wannan shi yake sa in na tuna yanayin mahaifiyata, na tuna abubuwan na shiga ciki, na tuna jariri na, sai in yi kuka. Sai matan na mara lafiya ta tausaya ma halin, ta ce to ga inda zan yi sadaka, ga ka inda zan yi sadaka. Sai ta ce to ya Allah, ina tawassuli da wannan abin, da wannan hali da wannan baiwa taka take ciki, zan yi sadaka akan al'amarin ta, Allah ka bani lafiya. Sai ta ce ma ita yarinyar, to in Allah ya so, tun da kin zo ne da zuma zaki man aiki nan na shekara ɗaya, amma tahowarki daga can gida duka gaba ɗaya akan tsari na shekara 2, to ni zan baki kuɗin aikinki na shekara 2 gaba ɗaya, zan sai miki tikitin jirgi na komawa gida ki tafi wajen mahaifiyarki da ɗanki, sannan kuma zan baki lambar wayata in ina raye, sadda Allah ya sa kika samu natsuwa kina son ki sake dawowa sau da aiki, sai ki sake dawowa, kuma zan baki sadaka ki kai wa mahaifiyarki. Don haka ta bata kuɗin aikin shekara 2, aka yi lissafin wata-wata ɗin, ta bata kuɗin tikitin jirgi, ta bata sadaka za ta kai wa mahaifiyarta. Ta ce to ki tafi, Allah ya kiyaye. Ita matar take gaya wa likitan nan tun daren da ta yi wannan ta fara jin wani irin sauƙi a jikinta da wani irin yanayi na cewa lallai ta yiwu Allah ya karɓi wannan sadakar. Illai ko haka aka yi, sauƙi ya ta samuwa, sauƙi ya ta samuwa. Likita ya ce a ƙarshe sai gashi al'amarin kansa ne fa ta ci ta yi nauyi a jiki. Ya ce sai da ya kai ana gwada ses ɗin matan nan, wallahi ba komai a cikin jikinta na wato burbushin kansan nan gaba ɗaya. Allah ta'ala ya wanke jinin, kansa ta warware, ta warke tangaran gam.
Ya ce ya sa wannan tasirin a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yi alkawari na ba da lafiya ta dalilin wato sadaka. Haka nan dai a cikin muzakiran nan ya rubuta wani abu cewa wato wani mutum yana da mahaifiya bata da lafiya, ya tafi asibiti duba ta. Bayan da ya baro asibiti tana koma, tana cikin wani hali wato na mutu kwakwai rai kwakwai. Sai ya baro asibiti zai tafi gida ya ɗauko wani kayan buƙata, sai ya biya wani gidan mai ya sha mai, sai ya ga wata mage. Kun ga a nan dabba ce ma, yan uwa musulmi, dabba ce ba mutum ba. Ya ga mage tana jan wata takarda ko leda wadda aka kulla nama. Magen tana jan takardan, tana ƙoƙarin ta shiga wato lungu da takardan, sai ta kewaya, sai ya bi ta da ido, sai ya ga da ita da 'ya'yanta magen sun taru suna ta lasar takardan nan. Ya san cewa wannan magen yunwa take ji. Sai ya tsallaka, sai ya samu wato abinci mai kyau da nama irin dai wanda maguna ke so na kwaɗai, ya sawo musu isasshe, kawo ya aje musu da ita da 'ya'yanta, ya wuce gida. Bayan da ya isa gida ya ɗauko kayan buƙatar ya dawo, yana isowa inda ya ba mahaifiyar shi sai bai ganta ba, sai gaban shi ya faɗi. Yake tambayar ma'aikatan asibiti, ina dattijiyar da ke nan bisa wannan gadon? Suka ce a ta samu sauƙi, an maida ta cikin ward. Ta samu sauƙi, an maida ta cikin ward. Ya je ya iske mahaifiyar shi zaune, wadda ta yi kwana da kwanaki a cikin koma. Ya ce, ina ya jikin? Ta ce alhamdulillah da sauƙi. Wani irin sauƙi Allah ya bani mai ban mamaki. Ina nan cikin suman nan sai wani bacci ya ɗauke ni, sai na mafarkin waɗansu maguna. Magunan nan uwa ce da 'ya'ya, sun ɗaga hannuwansu, ai ma'ana ƙafafunsu na gaba, suna ta yi mana addu'a, suna cewa wance Allah ya baki lafiya, wance Allah ya baki lafiya, wance Allah ya baki lafiya. Suna wannan addu'a ina samun sauƙi, sai na ji na farka, sai na ga na tashi zaune. Shine kake ganin wannan sauƙin yanzu. Kun ga wannan abu wani abu ne ajibu jiddan, abu ne mai matuƙar ban mamaki cikin al'amarin Allah. Wa in kana al'amarin Allah ba a mamakin shi. Amma kun ga shi wannan ɗan nata sai yake cewa ai haƙiƙa sadda ya waccan sadaka ya yi tawassuli da ita cewa Allah, wannan dabbar da zan wato ba ta maganin yunwa, Allah ka ba mahaifiyata lafiya da wannan. Sai gashi Allah ta'ala ya ba mahaifiyar shi lafiya da wannan. Sannan kuma ni karan kaina ina da mahallin shahid na irin wannan wato magani da sadaka. Akwai wani bawan Allah mara lafiya wanda na yi ta bakin ƙoƙari cikin al'amarin warakashi, yana samun sanyin ƙafafuwa, ƙafafuwan shi na sanyi, ƙafafuwan shi na sanyi. An yi magunguna daidai gwargwadon hali, ana ta fama, sai ya zamo wato sanyin ƙafafuwan ci gaba yake. Wani lokaci ya kira ni ta waya yana ce mani, to abi dai ya kai, Allah shiga fata malam, ba ma ni iya tashi yanzu, ko ina ba na zuwa, ƙafafuwa gaba ɗaya sun collapsing, ba ƙarfi sam, can da can ba na iya zuwa, in ko fita ta kama zuwa asibiti ko sai an ɗauke ni. To ya yi ƙoƙari in samu in kai mai ziyara, da irin yanayukan da nake ciki dai na samu dai na rutsa na kai masa ziyara. Yana cikin wannan hali, na ga halin ya taɓarɓare matuƙa. Sai na ba shi shawara cewa ya kamata a ce ka mai da hankali cikin sadakoki, wa in kana kai ma kana buƙatar sadakokin saboda rauninka baka lafiya, amma yi ƙoƙari kai aiki da hadisin can, wato dawo mardakum bi sadaqat. Na karanta tasirorin shi, na karanta fa'idojin shi, kuma na gani. Ka kwatanta wannan, ta yi Allah ta'ala ya sa waraka ka a ciki. Wannan bawan Allah ya yi sadaka, kuma ya gaya man ya yi sadaka, ban san ko da me yayi, ban san yayi ba, amma dai ya ce mana ya yi sadaka mai kwari gwargwadon abin da yake jin yana da hali zai iya. To Allah ta'ala ya sa a dace. Ana nan kau da Allah ya kawo silar, sai ya zamo matar shi ta daho ruwan zafi, ta zo ta ajiye ruwan zafi a cikin roba yana tururi. Akwai yarinya ƙanƙanuwa tana bacci, fitar ke da wuya yarinya nan ta tashi bacci, shi kuma yana zaune ba iya zuwa ko ina. Yarinya ta farka daga bacci, ta tashi taga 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 taga, tana neman afka ma ruwan zafin can. Yayi ta kiran uwar ba ta ji. Yarinya ne ta ƙoƙarin tsawata ta kar ta afka ma ruwan zafi, Ba ta da hankalin za ta iya hannuwa don tsawar shi. Ya ce bai san yadda aka yi ba, bai san yadda aka fara ba, da ya ga yarinyar ta kusanci ruwan kawai sai gashi tsaye, sai gashi ya taka ya tafi ya ɗauke yarinyar. Da ya ɗauke ta kuma sai ya yi waje. Da ya tafi waje sai wato matar tashi ta hange shi tsaye waje. Wani kai ne, ya aka yi? Ta zo a guje. Ya ce ni ma ban sani ba, gani dai kawai Allah subhanahu ta'ala, yarinya ce za ta faɗa ruwan zafi, na yi ta kira, na yi ta kira, baki amsa kiran ba, naga za ta janyo ruwan zafin nan ya kwaro mata a jiki daga bisa abin nan inda kika ɗora, sai kawai na ganni tsaye, na je na ɗauko ta. Daga nan ta karɓi yarinyar, ya wuce ban ɗaki, ya koma ya zauna, ya sake miƙewa, ya ga dai shine ya miƙe, ya sake lokacin sallah ya fita ya je masallaci ya sallah. Wannan bawan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi waraka ta mamaki, abinda ni na sa a raina da abinda shi ma ya kimanta cewa lallai haƙiƙa ta yiwu, ta dalilin sadakan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa mafita, ya ba shi waraka. Da haka yan uwa musulmi, wannan misalin akwai wani ƙarin misali ɗaya biyu da na so in ba mu misali akan maganar dawo marzakum bi sadaqat, amma ana nuna mana lokaci yayi. Insha Allah ta'ala naktafi bi hadal qadar, sai kuma halka ta gaba wacce take ita ce halka ta 10 insha Allah ta'ala, za mu kuma tashi kan wani abin insha Allah ta'ala in Allah mai kowa mai komi ya lamunce mana. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.